على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu madaukakin sarki, wanda ya ƙaddari rayuwarmu ta gudana ta kasance har zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 6 ga watan 12, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan 6 shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, bayan ɗaukar lokaci mai tsawo. Ina jin tun Ramadan rabon da mi arba ko yanzu ma na shigo ne a ɓoye, sai kuka cafke ni kuka yi ramda ni. Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wata addu'a da muka yi a cikin watan Ramadan, da duk wata ƙauna ta musamman zuwa ga wani alkhairi da muka yi, da duk wata ibadar da muka fuskantar da ita zuwa ga Allah. Ya Allah, muna godiya akan falalolinka da ni'imominka waɗanda ba sa ƙididduguwa. Ya Allah, muna roƙonka ka raya mu rayuwa mai albarka. Idan ka tashi karɓar rayuwarmu, ka karɓe mu a hali mafi kyau, halin da ka fi. A mun saba idan za mu yi karatu a Yola, karatun da muke in dai ba Ramadan ba ne, karatun littafi mashahuri mai albarka, littafin babban malaminmu Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad ibn Abdullah Zarban Al-Ghamidi rahimahullah. Shine littafin da muke karantawa na Alalaita Shababa Ya'udu Yauman, ko littafin da duk mai sauraro yake kosawa ya ji yaushe za a ci gaba da wannan littafin saboda albarka da amfanin da ke cikin littafin. Ni kaina nukan yi kewar karatun saboda yadda nake amfana da abin da malam ya taskance a cikin littafin. To amma yau ba karatun za mu yi ba, ma'ana ba wancan karatun za mu yi ba, saboda karatun yau karatu ne ɗaya tal, bai da Husaini, Hassan ne shi kaɗai. Mana babu gobe, babu sati mai zuwa, babu sati na gaba, sai lokacin da Allah ya sa muka dawo insha Allah. To wannan yasa dalili na farko kenan da ya sa muka ga mu aje karatun domin mu amfana da wata fa'ida mai muhimmanci. Amma akwai dalilin da ya fi wannan muhimmanci, shine gaskiya saboda alkhairi da albarkar waɗannan kwanakin masu daraja. Shi yasa na yi tunani tun da waɗannan kwanakin sun fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana aikin alkhairi ya fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin waɗannan kwanaki, To sai na ce bari mi ɗauko aya daga cikin littafinsa wanda ya fi soyuwa gare shi, wanda ya saukar da shi ga wanda ya fi so a cikin manzannai a bayan ƙasa gaba ɗaya, manzan Rahama sallama kenan. Mu yi tadabburin aya ɗaya ko aya biyu daga cikin Ƙur'ani. Wannan ko shakka babu a wajena ina ganin, wallahu alam, ya fi alkhairi fiye da mu karanta wani littafi. Kafin mu ci gaba jama'a, yana da kyau mu fahimci cewa daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah ga al'umma ce mana wasu kwanaki masu daraja kuma a bayyana maka su. Idan da an so sai a ce akwai wasu kwanaki guda 10 a shekara, aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanakin sun fi soyuwa ga Allah subhanahu wataala, amma ba a bayyana. Ga wata ni'ima kuma ga ɗaiɗaikunmu. Ni'ima ga ɗaiɗaikunmu ita ce duk wanda Allah subhanahu wataala ya taimake shi ya ci ribar waɗannan kwanakin, to faqad faza fawzan azima. Wallahi alazim ya more. Wannan ita ce haƙiƙar morewa ta gaskiya. Allah subhanahu wata'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, buwayayye ƙasaitacce mai iko, sai ya ce maka ga wasu kwanaki masu daraja har ya rantse a kansu. Manzansa sallallahu alaihi wasallam ya maka bayanin cewa babu kwanakin da Allah ya fi son a shuka alkhairi kamar waɗannan kwanakin. Kai kuma har yanzu bawan Allah, kai minti 30 akan waya kana dannawa, kai minti 30 awa ɗaya akan dakali kana fira, rana ta fito ta faɗi baka karanta Ƙur'ani ba, awa ɗaya biyu baka yi tasbihi ba, baka yi salatin annabi ba. Kuma an zo aljanna kai ma kana so, ni ma ina so, eh ina so, ya kamata, amma ya kamata. Ala inna sil'atallahi hiya al-ghaliya. Abinda yake wajen Allah wanda ake nema shi yafi daraja, shi yafi tsada. Saboda haka ya kamata ka fuskantar da duk abinda ka mallaka domin fansan wannan alkhairin da ni'imar da take wajen Allah. Eh tabbas ba aikinka yake kai ka ba, kyauta ce daga Allah, amma akwai ɗan ba da zaka dasa, akwai aikin alkhairi da zaka shuka har ta bayyana a zahiri cewa da gaske kake kuma kana neman falalar Allah. Babu mamaki kayi nadama, kayi bakin cikin wucewar Ramadan, ka ciji yatsa, na so in karasa wani abu, na so in sauke Ƙur'ani ban gama ba, na so in ciyar ban ciyar ba, wane da wane na tuno da su sai da na gama sadaka ta Ramadan sai na tuno da su. To ga lokaci ya zo, ga lokaci da ya fi na Ramadan ɗin ma, ya fi na Ramadan. Ga lokacin da abin da ka yi gibi ko aka samu tasgaro a cikin Ramadan, to ga lokacin da za ka su kwani dokin aikin alkhairi har iyakan ƙarshen yinka. Babu mamaki shekara mai zuwa ba lallai kai arba da waɗannan kwanakin ba. Ma'ana in kai tadabburin hadisin manzon rahama sallam cewa babu kwanakin da Allah ya fi son aikin alkhairi a cikinsu, ma'ana yanzu da na ce subhanallah a cikin waɗannan kwanakin, to wannan lafazin na subhanallah ba daidai yake da subhanallah ba bayan kwanakin sun ƙare ba. Sadaka da naira 100, naira 200 a wannan kwanakin ana kaiwa 11, 12 ba ɗaya ba ne. Nafila raka'a biyu ba ɗaya take ba. Astaghfirullah ba ɗaya take ba. Zumunci, duk wani aikin alkhairi da ka sani a cikin waɗannan kwanakin, ko da a saƙon ɗaya za ka yi shi, to ana wuce ranar 10 ga wata bayan da za a yi wannan darajar da kimar a same ta. Shikenan an naɗa waɗannan pages ɗin kuma sai wata shekara. To kullum ana gane girman abu ne daga girman wanda ya siffanta abu.
Allah Subhanahu wa ta'ala al'azim, sai ya ce maka kuma ga wasu kwanaki masu girma, masu daraja, masu kima. Kai ka san darajar ta kai daraja, kimar ta kai kima. To ni ma saboda in samu wannan alkhairin, gaskiya shi yasa na ce bari mu yi wannan karatun, amma asali babu niyyar karatun. So din kada kwana 10 su shigo su wuce ban kulla wani majalisi ba, yasa na ce ni ma bari in dan lallabo in dan abin nan. Ana cewa daga cikin ribar duk wani abu, kwanaki da kaje an ambaci alkhairi a kansu, daga cikin fikihu na cin ribar kwanakin shine duk wata ƙofa da ka sani ta alkhairi, ka je fayil ne a bakin ƙofar, ka je ka rubuta sunanka a wajen. Waɗanda suka yi sadaka ka rubuta, waɗanda suka yi zumunci an rubuta, waɗanda suka yi sallah an rubuta, karatun ƙur'ani, majalisi kaza, ko duk wani aikin alkhairi da ka sani a duniya, in dai za ka iya yin shi, kana da dama, kar ka bari kwanakin nan su wuce baka yi ba. Kawai wannan ita ce, shine bayani a taƙaice. Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya niyyar mun kyauta, kar ya bari kwanakin nan su wuce. Ba aikin alkhairi ba. Allah Subhanahu wa ta'ala, jama'a, a cikin ƙur'ani ya kasa littafinsa da maganganunsa a cikin wannan littafi mai albarka zuwa gida-gida ta ɓangaren uslubi. In aka ce uslubi, lafizan da ake amfani da su wajen yin magana ko wajen yin wani aiki. To a cikin ƙur'ani akwai a babun uslubi, ma'ana babun lafizza da yanayin yadda ake kawo magana, akwai wani babi da ake kiransa azzawajir wal qawari'. Azzawajir wal qawari'. Azzawajir alqur'aniyya ko alqawari al-lafziyya. Azzawajir ma'ana wani lafazi ko wata jumla ko wata aya da take faɗowa cikin zuciyarka, ta tayar da kai daga bacci, ta farkar da kai, ta fisgi zuciyarka, ta fuskantar da ita zuwa aikata abin da Allah yake so, ko kuma ta hannu akan abin da Allah ya hana. Alƙawari daga alƙar, ƙwanƙwasa ƙofa, ko wani abin da zai ƙwanƙwasa wani abu ya samar da wani sauti. To idan aka ce alƙawari a ilimin ƙur'ani, yana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Ko dai ana nufin alƙawari ayoyin da ake kare kai daga aljanu da shaidanu da su. Misali, Ayatul Kursi tana cikin ƙawari, Amanar Rasul alƙawari, Almu'awwadatan alƙawari, Al-Ikhlas alƙawari, Wasafat farkonta alƙawari da makamantansu. Mun fahimta? Ma'ana ta biyu, alƙawari su ne kalmomi da lafuzza waɗanda suke yamutsa hazan mai sauraro, su firgita shi. Da niyya aka yi din ya firgita, amma firgitarwar da za ta taimake shi ya neman makanshi mafita. Mun fahimta? Yanzu laƙaddar Allah, Allah ya kiyaye, muna zaune a nan, sai wani abu ya faru wanda ana neman kowa ya sauri ya fita daga cikin masallacin nan. Sai ka hango wani yana zaune, an yi an yi da shi ya tashi yaƙi, kuma ga wata wuta da in ya ci gaba da zama a wajen za ta zo ta kona shi. To sai aka samu wani jarumi mai babban murya mai firgitarwa, sai ya daka masa tsawa. So wannan an samu alƙari'a kenan.
Sai yanzu ya firgita, sai ya nufi ƙofa a guje ya arce. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko an samu abin da ake so. Me dalili? Yanzu ba za ka kalli a'a ai an cutar da shi da wannan sautin ba, a'a, an taimake shi da wannan sautin saboda ya kauce ma abin da ya fi sautin bala'i. To irin waɗannan su ne alƙawari alƙur'aniya da ma'ana ta biyu, lafuzzan da aka yi su musamman domin a firgita mai sauraro, ya firgice ya ɗimauce, amma tare da yaƙini da natsuwar cewa ya dawo ga Allah, ya fuskanci hanyar tsira, shine abin da ya kamace shi. Amma asalin kalmar a Larabci shine duk abin da zai sauko na balbalin bala'i da zai firgita mutum. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta ya'tiya wa'dullah. Ko a taƙaice, to ma'anar alqawari na biyu shine maudu'in karatunmu. To a cikin Qur'ani akwai waɗannan ayoyin waɗanda aka yi su musamman da niyyar da manufar a jijjiga zuciyar mai sauraro, a farkar da ita daga bacci, a sanya shi ya tunani wai ina mafita. To mafitar ita ce ka koma ga Allah. To waɗannan lafizan suna zuwa da sigogi da uslubai daban-daban. Wani lokaci suna zuwa da uslubi na tambaya, wanda shi ya fi yawa. Tambaya, tambayar da ba neman ansarta ake yi ba, neman ansarta ake yi ba, ana so ne, uslubi ne na tarbiyya, a fisgo kwakwalwarka ta yi tunani a kan tambayar. To da ka samu ansar, to shiga taitayinka ka koma ka yi abin da Allah yake so. Alam na ja'alil arda kifatan, alam nuhlikil awwalin, kaga tambaya ce. Thumma nutbi'uhum al-akhirin, alam naj'alil arda mihadan. Misali, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, tambaya ce. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. To yawanci waɗannan lafizza na tambayar suna zuwa bi kalimatin wajiza, kalmomi takaitattu waɗanda ba su da tsawo. Araditum bil hayati dunya min al akhirah, wanda wannan lafazin shine aya ta farko da na fara wannan karatun akai. Wannan karatun duk sanda muka samu dama za mu riƙa bibiyar aya ɗaya, sunan lecture kenan, aya ɗaya mai canza rayuwa. To aya ɗaya mai canza rayuwa ta farko da muka yi ita ce araditum bil hayati dunya min al akhirah, wacce muka yi ta a garin Jos. Ayar mu ta biyu, aya ɗaya mai canza rayuwa, ita ma da uslubin tambaya ta zo, ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alam ya'lam bi anna Allah yara. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Wani lokaci a ƙur'ani wannan lafazin na lafazi mai motsa zuciya yana iya zuwa ba tare da uslubi na tambaya ba, kawai bayani. Misali, i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Kaga ba tambaya bace, amma ƙari'a ce wannan. I'malu ma shi'tum. Duk wanda ya san Larabci ko ba ma Larabci ba, ya san uslubin magana, ya ji babba ƙasaitacce isasshe yana cewa je ka yi abin da ka ga dama, ya san ɗaurin talala aka yi. Wa umli lahum. Mun fahimta? So za mu yi ta bin su dai duk inda dama ta samu. Wannan karatun bai da majalisi, duk sanda dama ta samu za mu yi aya ɗaya mai canza rayuwa. A ƙarshen karatun nan da yardar Allah ba za mu yi nutso da yawa batun da ba mu da lokaci, sama-sama za mu a bakin teku, a bakin gaba za mu tsaya. Amma dai in Allah yadda kowa zai fahimci cewa lallai wannan ayar tana canza rayuwa, tana canza tunani, tana seta bawan Allah. Amma Daidai gwargwadon imaninka, daidai gwargwadon tsoron Allahnka, daidai gwargwadon yadda kake ganin kimar lafazin. Sannan na huɗu, daidai gwargwadon rayuwar zuciyarka, in zuciyar tana da rai. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Haka Allah ya ce litunzira ko liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Mu fara da lafazan alam, hamzar farko a hamzatu al-istifham ko istifham taqriri wa ta'ajjubi, tambayar da ake ta mamaki, wai shi wannan bai sani ba, ya za a yi a ce bai sani ba? Tambayar mamaki tare da tabbatar da abin da za a faɗa. A Larabci duk inda tambaya ta zo da hamza ta a, to amsarta tana zuwa ne in tabbatarwa ne za ta zo bi na'am, idan korewa ne za ta zo da la. Yanzu idan na ce a zahabta ila suq? Na'am, ai na'am zahabt. Ka je kasuwa? Eh, na je kasuwa. Ko kuma ka ce la, ban je kasuwa ba. To amma idan aka kawo lam na nafi ko laisa, ma'ana ga hamza sai aka kawo laisa, alaisa, ko lam alam, to amsar idan tabbatarwa ne tana komawa ne ga bala. Yanzu misali, alam nuhlikil awwali? Bala, Allahu ahlakal awwali. Alam naj'al al-ardha kifata? Bala, ja'ala Allahu al-ardha kifatan. Alam nakhluqukum min ma'in mahin? Bala, khalaqana Allahu min ma'in mahin. Da makamantansu. In laysa ne, alaysa Allahu bikafin abda? Bala, Allahu kafin abda. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Bala, Allahu qadirun ala an yuhyiya al-mauta. Alastu bi rabbikum? Qalu bala. Kaga lafazin. Qala awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna. Ibnu Abbas an ruwaito daga wajensa yake cewa da Allah ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba, da sun ce na'am la kafaru. Misali Allah ya ce ba ni ne kaza ba, sai ka ce eh, kaga an samu matsala. Yanzu in na ce maka ba kai ne na gani ɗazu a kasuwa ba, me ansar? In ka ce eh, ma'ana ba ni ba ne. Ko admin, ban sani ba dai da Fulatanci ko. Ba kai ne muka haɗu jiya ba, sai ka ce eh, eh, ma'ana ba ni ba ne. Mun fahimta? Eh?
Eh, ba ni ba ne.
To Allah ya sa mu dace. Lam harfu jazmin ko alam ya'lam ko ya'lam fi'lu mudari majzum bi lam ko alam ya'lam bi anna ba'un bi harfu jarrin za'id bi anna Allah anna harfu nasbin wa tawkid anna Allah ismu anna ko yara fi'lu mudari' marfu'. Me yasa ya zama marfu'? Na'am, na'am, marfu' saboda fi mahalli raf'i al-khabar ko. Sannan sai ka ce abin nan wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira fi akhirih mana'a min zuhuriha at-ta'azzur ko.
Almuhim, ba irabi ne manufarmu ba, karatun da ke ƙasa shine abu mai muhimmanci. Alam ya'lam bi anna Allah yara, kalmomin su ne kamar haka. A kalma ce tunda istifhami ne, lam in ka so ka hada alam ya'lam bi anna Allah yara, kalmomi guda biyar. Za mu ji tasirin waɗannan kalmomin a cikin rayuwarmu. Wannan ayar ta zo ne, ita ce aya ta 14 a cikin suratu mene? Suratu al'alaq. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Can sai Allah ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu saghna inna ila rabbika ruj'a ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa ara'aita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara. Ayoyi biyar na farko na suratul alaq iqra sun sauka daban, waɗannan ayoyin kuma sun sauka daban, duka ayoyi ne na garin Makka. Dalilin saukar wannan aya da ‘yan uwanta alam ya'lam bi anna Allah yara daga kalla innal insana la yatgha, kissar da muka sani mashhuriya, Abu Jahal, Abu Jahal ko Abu Jahil. Daga cikin kuskuren da muke sai a ce Abu Jahil, ba Abu Jahil, Abu Jahal, saboda sunansa na asali lakabin da ake masa Abul Hakam ne, saboda kasaitarsa a cikin Ƙuraishawa da basirarsa da hikimarsa da matsayinsa, ana kai masa raba gaddama da rikita-rikita tsakanin ƙabilu. To sai ya shahara da wannan suna na Abul Hakam. Sai manzon rahama sallallahu ya ce to ina hikima ina kaza, sai dai Abu Jahal. To in ka ce Abu Jahil to wani ne ba shi ba, amma shi dai wannan mutumin Abu Jahal. To wata rana ya shigo ɗakin Ka'aba, sai ya tarar da wasu daga cikin manya-manyan Ƙuraishawa suna zaune, sai yake ce musu yanzu kuna ganin Muhammadu wani lokaci ya zo ya murgina goshinsa ya yi sujada da niyyar wai yana bauta ma wani gumakanku? Sai suka ce muna ganin shi. Sai ya ce shi kuwa, in ji shi shaƙiyi tsinanne, sai ya ce shi kuwa idan ya ƙara ganin shi a haka, to sai yake cewa la'ata'anna raqabatahu aw la'u'affiranna raqabatahu biturab. Yace zan tabbatar da na taka wuyarsa da kafata ko kuma zan murgina goshin shi da ƙasa. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina. To wata rana sai ga Abu Jahal ya shigo, sai ya ga ya hango Annabi sallallahu alaihi yana sujada, sai ya fuskanto da sauri domin ya cika wancan alwashin nashi. To ya fuskanto shi, sai aka ga kawai Abu Jahal ɗin cikin hanzari yana komawa da baya, yana haka, yana ƙoƙarin kare wani abu, a guje yana ihu. Da ya koma majalisar Ƙuraishawa aka ce ya me ya faru? Sai ya ce inni ra'aitu baini wa bainahu khandaqan wa naran wa haulan wa ajniha. Ai lokacin da na fuskanto Muhammadu sai na ga wani kwazazzaban wuta da wani abu mai firgitarwa wanda ma ban san meye ba, da fuka-fukai suna bubbugawa a tsakanina da shi. Fuka-fukan mala'iku ke. Manzan rahama sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe wani hadithin Muslim ya rawaito, hadisi na 2797. Manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce laudana lakhtatafathu almala'ikatu udwan udwa. Da ya ci gaba da tahowa da mala'iku sun yi kace-kace da shi gaba bayan gaba ko tsoka bayan tsoka, haka za a yi raga-raga, a yi rugu-rugu da namansa. Kaga wannan ke tabbatar da kariya da Allah subhanahu wata'ala yake ba manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kai ma kuma fa'ida a nan bawan Allah ita ce daidai gwargwadon kyakkyawar alaƙarka da Allah, da yadda kake kyautata ma Allah zato, Da yadda kake kiyaye dokokinsa, daidai gwargwadon yadda Allah zai baka mafita duk sanda ka shiga cikin damuwa ko kuma wani ɗan uba ya so ya kawo maka damuwa a cikin rayuwarka. To Abu Jahal da wace manufa ya wannan? Domin ya hana manzon rahama sallama ibada. Shi yasa Allah ya ce ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa, ay ara'aita in kana 'ala al-huda wa amara bit-taqwa. Aw a nan ba aw ba ne, wa amara ne, wawun. Shin shi yanzu wannan la'anannan tsinannen ya gwammace wannan mummunan aiki ga bawan Allah wanda me yake tunani in ya kasance yana kira ne zuwa ga shiriya, sannan kuma yana gayyata mutane zuwa ga tsoron Allah? Da wannan lafazin malamai suka ce wannan yana tabbatar da yanayin uslubin ƙur'ani wajen tattaunawa da abokin gaba. Al-mau'izatul hasana kenan. Annabi sallama ne fa ake magana akan shi, amma ake cewa ara'aita in kana alal huda. To shin me kake tunani in ya kasance, duk da an san tabbas a hakan yake. To amma tunda shi wanda ake magana da shi bai yadda ba, yanzu ana tattaunawa ne da kwakwalwarsa domin a cusa masa fahimta. Saboda haka za a kawo lafazin da ba wai yana tabbatar masa ba ne, amma ana gayyatar kwakwalwarsa zuwa ta yi tunani. Ara'aita in kana alal huda aw amara bi taqwa. Sai Allah ya ce ara'aita in kazzaba. Anan in kazzaba lamiri yana komawa zuwa ga Abu Jahal. In kazzaba wa tawalla. Sai Allah ya ce alam ya'lam bi anna Allah yara. Allah ya ce shi mai wannan mummunan aikin wai bai san cewa Allah yana ganin shi ba ne? Maganar kenan, bai san cewa Allah yana gani ba. Alam ya'lam bi anna Allah yara, bai san cewa Allah subhanahu wata'ala yana gani ba. Kafin mu ci gaba, in mun lura a nan za mu ga cewa ana magana akan Abu Jahal ne, amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab, la bi khususi sabab. Duk lokacin da ka ji wani sako ya sauka akan wata a cikin wata aya, to ba ana tattaunawa ne akan, ana fuskantar da maganar ne zuwa ga shi wanda ya laifin ba shi kadai, ko kuma wanda ake magana da shi. Eh, shi ake nufi a matakin farko, sannan kuma duk wanda zai shiga cikin yanayinsa ko siffarsa, to shi ma zai iya shiga cikin wannan yanayi, ko kuma ayar da ma'anarta ta gama kowa. To wannan ayar a matakin farko tana magana ne akan Abu Jahal. A mataki na biyu tana magana ne akan duk wanda zai kawo ma wani bawan Allah barazana, ya ƙoƙarin cutar da shi, ya ƙoƙarin cutar da addini, ya hana bayan Allah bautar Allah da raya masallatai. Na biyu, na uku kai afwan, ayar tana ɗauke da sako na karta kwana ga duk mutumin da sunan shi mutum mai sauraro, to da shi ake. Duk abin da za ka yi, ka tuno cewa Allah yana ganin ka, kamar yadda za mu zo mu ji. Abin tambaya, me yasa a nan Abu Jahal ɗin ba ambaci sunan shi ba, amma ga Abu Lahab ɗan uwansa shi kuma an ce tabbat ya da Abi Lahabin wata, an ambace shi ƙarara? Daga cikin dalilai shine Abu Lahab ashaddu madadatan ala alqalbi min waq'il hannaji. Haka mai hikima yake cewa zaluncin na kusa da cutarwar wanda ka amince masa ya fi zafi fiye da a samu zuciyarka, naman tsakiyar zuciyar, a samu mashi a riƙa caccaka zuciyar. To har gara wannan akan wannan hanyar shi yana wannan zaluncin ba. Duk mutumin banza yana so dan shi zan mutumin kirki. Duk mutumin banza bai so ya ga matarsa matar banza. Yanzu ka nemo wanda yake zinace-zinace, ba zai so a ce matarsa tana zina ba. To me yasa ba zai ce ita ma ta je ta yi ba? To amma shi Abu Lahabi shi ya ƙara creating conducive atmosphere ne, ma'ana yanayi mai kyau ga matarsa ɗin ta taya shi zaluncin da suke.
Shi yasa ita ma aka ambace ta wa mar'atuhu hammalatal hatab. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa aka ambaci Abu Lahab. Akwai dalilan suna da yawa, amma saboda yin lokaci mu ci gaba. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Shi mai wannan aikin, ko kai mai sauraro ko ni mai magana, wai ba mu san cewa Allah yana ganin mu ba? Wannan ayar ga fa'idojin da za ta iya bamu, ko kaɗan daga cikin fa'idojin da za mu iya samu, wanda su ne ita ce gabar da take canza rayuwar mutum. Kafin nan, yara, Allah yana gani, da Allah ya ce bai san cewa Allah yana gani ba. Gani a nan na ɗaukar ma'anoni guda biyu. Gani na sani, ar-ru'yal ilmiya, gani na sani. Akwai kuma ar-ru'yal basariya, gani na gani. Mun gane? Gani na gani da gani na ilimi. Gani na ilimi, misali, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariban yawma takunu as-sama'u kalmuhl. Kaga gani anan gani ne na ilimi, ma'ana tunani, su suna ganin cewa, amma ba wai ga abin da suka gani ba, gani ne na ido ba. Amma akwai gani na ido, shine ar-ru'yal basariyya. To wacce ake nufi anan? Anan duka biyun ake nufi. Alam ya'lam bi anna Allah yara, bai san cewa ilimin Allah yana nan tare da shi, duk abin da yake yi Allah ya sani ba? Ko kuma alam ya'lam bi anna Allah yara, bai san Allah yana ganin shi ba san da yake aikata aikin? Idan ka ɗauki ma'anar farko ilimi, sai ka ce wannan ayar tana tabbatar da sa'atu ilmillah subhanahu wa ta'ala, yalwar ilimin Allah, ilimin Allah da bai da farko bai da ƙarshe. Ilimin Allah shine ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال، سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Ilimin Allah shine ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bikulli shay'in alim. Ilimin Allah shine ya'lamu sirra wa akhfa. Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala shine inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala shine wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilimin Allah na shida shine wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Allahu akbar. Wa ma tahmilu min wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wa hakaza dai ga ayoyin nan da yawa. Ko kuma gani da ma'anar gani na ido, to sai ka ce wannan ayar ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala gani. Karka ce ta tabbatar masa ido, ta tabbatar masa gani. Don a ƙur'ani akwai ayoyin da suka tabbatar da gani, akwai ayoyin da suka tabbatar da ido. To sai ka haɗo su gaba ɗaya, ga tabbatar da gani, ga tabbatar da ido. Laisa ka mithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, kaga tabbatar da gani ne. Ido fa tajri bi a'yunina da makamantansu, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina da makamantan irin waɗannan ayoyi. Sai mu koma asalin karatunmu.
Wannan ayar, jama'a, tana fa'idantar da kai istish'aru muraqabatillah, tana koya maka har can cikin zuciyarka ka riƙa jin cewa Allah yana tare da kai a duk wata gabar da kake za ka aikata wani aiki. To tunda ana tare da kai, ana ganin ka, an sani, ashe wata rana za a ba da labari kenan. Me yasa yanzu idan wani ya kwamata ya wani aikin da ba daidai ba, sai kwatsam ya gane wani ya gan shi sanda yake, sai ƙoƙarin kashe shi ko batar da shi domin kada ya zama future witness wanda zai ba da shaida a gaba? Ai ƙididdigan aiki, ko da yana faɗa cewa ya yarda da baki, amma aikinsa bai tabbatar da haka. Wannan gaba ta farko mai muhimmanci ke. Gaba ta biyu, yadda wannan aya take taimaka ma bawa rayuwarsa ta canza, ita ce muhasabatun nafs. Muhasabatun nafs da yawa tana da alaƙa da abin da ka yi da tanadi ka yi. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, me ka aikata, me na yi jiya da shekaran jiya. Na yadda cewa a duniyan nan na zo ne saboda wata manufa, kuma akan wata hanya nike domin in kai zuwa ga wata manufa. To aikina yana tabbatar da cewa ina da wannan manufar a rayuwata? Kowa ya tambayi kanshi wannan tambaya. Ka yadda an halicce ka ne dinka bauta ma Allah, to ya kake a wajen bautar? Shine primary task ɗinka, babbar manufarka a rayuwa kenan, abin da ya sa ka zo duniya. To ya kake a babin bautar Allah? Duka duk wata ibadar da za ka iya hararuwa a zuciyarka. Abu na biyu, mecece manufarka a gaba? Ina za ka je? Eh, kana so ka je ka koma ga Allah, ka samu rahamar Allah, ka samu aljanna. To aikinka ya yi daidai da na masu son rahamar Allah a aikace? Kaga wannan abin tambaya ne mai matuƙar muhimmanci. Duk lokacin da mutum ya taimaki kanshi wajen ƙididdigan aikin da yake yi, to yana rage ma kansa nauyi ne gobe kiyama. Ma'ana duk lokacin da ka zauna kai tunani, shekaran nan wasu kwamacala, wasu abubuwa na yi wanda ni na san ba daidai ba ne, ka nemi gafarar Allah, ka nemi rahamar Allah, to za ka ga kana ma kanka seti, kana seta kanka da kanka ne. Wanda bai wannan tunanin, to yana iyo ne a cikin teku, tare da shi akwai nauyi, yana cikin tafiya kawai sai dai ya nitse lokaci ɗaya bayan da za a iya taso. Saboda haka, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kamar yadda Umar radiyallahu anhu yake cewa. Gaba ta uku, wannan ayar, jama'a, tana koya mana jin kunyar Allah. Jin kunyar Allah, tabbas wannan ayar tana koya maka. Tunda an tabbatar da cewa Allah yana ganina, na yadda, to ya kamata in ji kunyar mai ganina. Kowa daga cikin makila ya taba samun kanshi a inda akwai kamera CCTV. Daga lokacin da ka zo ka zauna a wani ofis ko a wani waje, baka san akwai kamera ba, zaman ka wallahi daban yake. Da ka daga kai kaga akwai kamera, ka gane akwai kamera a wajen, to daga nan maganar ka inda wani ne za ta canza. Ba kowace waya za ka yi ba. Da in ka baje ka yi wani haka, za ka koma ka ɗan haka ka zama serious. Me dalili? Saboda kana tunanin wanda kake jira a ofis ɗin yanzu yana ganin ka. Ko ba haka ba? Ko ba a ganin ka yanzu, ba komai za ka yi ba. Saboda me? Watan wata rana ka san kamarar nan tana na ɗan abin da kake yi, kuma za a iya ɗanawa a gani.
To ina ga naɗewar mala'iku, ina ga naɗan da aka yi wanda an naɗe sai a kiyama za ka haɗu da shi. Kaga ya kamata ka ji kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Gaba mai muhimmanci wacce ita ce ƙarshen magana, tatbiki, abin nan yadda za ka sa wannan ayar practically a aikace. Ka zo ka buɗe baki za ka yi magana, ka tuno da cewa annallaha yara, alam ya'lam bi annallaha yara. Mutum zai yi ƙarya, alam ya'lam bi annallaha yara, wai bai san Allah yana ganin shi ba. Sanda mutum zai yi gulma ya ci naman wani, alam ya'lam bi annallaha yara. Lokacin da mutum zai kyasta ashanar gaba tsakanin mutum biyu ta annamimanci, alam ya'lam bi annallaha yara. Dan kwangila da aka bashi kwangila aka ce ga irin abin da ake so kai supply ka kawo, sai ka je ka kawo lower quality, alam ya'lam bi anna Allah yara, bai san Allah yana ganin shi ba. Wanda yayi signing akan ƙarya, ya san ƙarya yake yi amma yayi signing, alam ya'lam bi anna Allah yara, wai bai san cewa Allah yana ganin shi ba. Wasu da suka haɗu a wata majalisa cikin dare suka yi wani mummunan mitin domin a cutar da wani, alam ya'lamu bi anna Allah yara, bai san ba san Allah yana ganin sa ba, yana ganin su ba. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Wanda yake cutar da matarsa, haƙoƙinta ya danne ya zalunce ta, alam ya'lam bi anna Allah yara. Matar da take ha'intar miji, take cutar da shi, take zaluntarsa, alam ya'lam, alam ta'lami bi anna Allah yara, baki san Allah yana ganin ki ba. Mai mulki wanda zai cutar da talakawa, ya kwana da wasu kuɗaɗe, a bar asibitoci babu magani, hanyoyi su lalace, bai san alam ya alam bi anna Allah yara, bayan ga allocation ya zo specifically for wannan aikin. Ni mai magana yanzu da nike magana, da wace manufa nike magana? Alam a'lam bi anna Allah yara, baka san Allah yana ganin zuciyarka yanzu da kake magana ba. Da ka kabbarta sallah Allahu akbar, alam ta'lam bi anna Allah, baka san Allah yana ganin zuciyarka ba. Dan kasuwa da zai yi algushu ya ta rantsarantsi a kan ƙarya, shi alam ya alam bi an, har yanzu wai bai san Allah yana ganin shi ba. Wanda zai yi sata, satar zamani da clicking akan wani abu na kwamfuta ya tura wani abu, alam ya alam bi anna Allah yara. A'a, satar gargajiya da kuɗi za a da hannu za a sa a ɗauka, sanda yake ɗaukan nan bai san Allah yana ganin shi ba. Wanda zai je yi mummunar alaƙa da matar banza a waje, tun daga fitarsa, takawarsa, har ya je ya yi aikin albasha, bai san alam ya alam bi anna Allah yara, Allah yana kallon shi ba. Wanda zai ga wani mai imani bawan Allah ya masa izgili, alam ya alam bi anna Allah yara. Wanda zai cutar da makocinsa ya zalunce shi, alam ya alam bi anna Allah yara. Wanda zai ji aya gashi ta sauka ta yi kira zuwa ga kaza, ga hadisin manzon rahama sallama ya yi kira zuwa kaza, kuma yana da dama babu uzuri ya ki, alam ya alam bi anna Allah yara. Ɗalibi mai neman ilimi, da wace manufa kake koyan karatu? Alam ya alam bi anna Allah yara. Wacce Allah ya bata sura mai kyau take bayyana fitinar jikinta, take da bayyana adanta a cikin al'umma, ta cutar da mutane, ta nuna cewa ita ƙasaitacciya ce ta ɓangaren siffarta, bata san cewa Allah yana gani. Alam ta'lami bi anna Allah yara, baki san Allah yana gani ba. Duk wata gaba ta rayuwarka Kowace ce, sai ka ga cewa wannan ayar za ta iya samun wajen zama a cikin wannan gaba. Haka ne ko ba haka ba? Alam ya'lam bi anna Allah yara. Azuminka, zakkarka, sadakarka, alaƙarka da mutane, wai da wace manufa ma kake alaƙa da mutane? Kana musu murmushi ne amma zuciyarka tana ƙyamarsu, tana jin haushinsu kamar ka ture su su mutu. Alam ta'lam bi anna Allah yara? Alam ya'lam bi, duk mutum bai san Allah yana kallon zuciyar ba. To sai ka ga wannan ayar idan ka fahimce ta, kalmomi biyar amma za su yi penal beating ɗin rayuwarka, su seta ta, su miƙar da tunaninka, su ɗora ka akan turba miƙaƙiya. Daga yau duk wani abin da ka tashi, bawan Allah, ko shaidan yana so karka tuna da wannan ayar, ka tuno da ita. Daga cikin albarkar wannan ayar ita ce, da zarar ka tuna ta akan aikin alkhairi, za ta taimake ka aikin alkhairin ya ƙara miƙuwa. Yanzu wallahi da ka zo kabbarta sallah sai ka tuno da alam ya alam bi anna Allah yara, sai ka ji sallar ka ta ƙara miƙewa. Allahu akbar, sai ka ji komai yana zanzan yana tafiya. Ruku'unka sai ka ji kawai saurin da za ka yi ka gama sallah ma ya ragu. Da wani ya zo mai neman taimako, kana da hali, sai ka tuno a yanzu da yake roƙonka Allah yana gani, sai ka ji kunyar Allah, kai gashi dai kuma ka yi don Allah. Haka ta ɗayan ɓangaren da zuciyarka ta fara raya maka bari ka saba ma Allah, bari ka yi abin da ba daidai ba, sai ka tuno Allah yana ganin ka, kawai sai ka ji an sace maka taya a highway cus, kawai sai ka ji ba za ka iya tafiya ba. In kuwa ka ga mutum yana tunowa da cewa Allah yana ganinsa amma yana ci gaba da yin mummunan aiki, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Alama ce ta tabewa, alama ce na lalacewar al'amarin mutum da sawarwarcewarsa a gaban Allah. Ka riƙa tuno cewa Allah yana ganinka kuma ka ci gaba. Aya ɗaya mai canza rayuwa. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Yanzu da muke maganan nan, Allah yana ganin mu, Allah yana jin mu. Kowa daga cikinmu Allah ya san da wace manufa ya zauna. Sannan kuma Allah yana ganin, ya san abin da ka ji, ya san abin da na yi furuci da shi. Me muka yi akan wannan ilimin? Me za mu yi na amfanuwa da shi na ilimin alam ya alam bi anna Allah yara? Daga yau mun shiga wata sabuwar duniya ta wani sabon ilimi wanda kullum muna karantawa a karatun sallah, suratul Alaq, amma fahimtar ta ƙara faɗi. Saboda haka wannan ayar babu mamaki ita za ta zama sanadiyar ka samu jannatul firdaus. Wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Ba abin da ya gagara Allah. Babu mamaki kuma rashin aiki da abin da ta kunsa shi zai dukunkuna mutum ya kai shi zuwa ga halaka. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya wannan ayar ta zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Ya Allah, kamar yadda ka fahimtar da mu ma'anar wannan ayar, ka taimake mu wajen aiki da abin da ta kunsa. Ya Allah, ka ƙara mana kuzari da hanzari da himma wajen aikata duk wani aikin da kake so ka yarda da shi. Ya Allah, ka sanya mana kyamar aikata duk wani aikin da baka so kuma baka yarda da shi ba. Ya Allah, ko mun kankantarsa. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda za su koma gare ka cikin aminci, su haɗu da kai cikin aminci, su shiga gidan aminci ranar alkiyama a daidai lokacin da wasu ke cikin firgici.
Ya Allah, ka amintar da mu firgicin kiyama, ka raya mu rayuwa mai albarka. In ka tashi karɓar rayuwar ka karɓe mu a hali mafi kyau. Allah, kana jin mu, kana ganin mu. Allah, ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu. Allah, kai mana gafara. Allah, kai mana gafara. Allah, kai mana gafara. Allah, mun yadda mun yi imani da daraja da albarkar waɗannan kwanaki. Ya Allah, muna roƙonka don girman zatinka, don tsarkin mulkinka, don cikar izzarka da buwayarka da ikonka. Ya Allah, duk wani alkhairi da wata albarka da wata ni'ima da wata falala da kake kaddara ma bayinka kake basu, Allah ka bamu. Ya Allah, duk wata kariya daga wata fitina ko wani sharri ko wata damuwa a dukiya ko a lafiya ko a imani ko a jiki ko a me, ya Allah ka kare mu. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne Allah mai iko akan komai, ba abin da ya gagare ka, ka azurta mu da farin cikin duniya da lahira. Ya Allah, ka azurta mu da farin cikin duniya da lahira. Allah, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah, ka ba mu tsawon kwanaki akan alkhairi da imani da rufin asiri da lafiya da ƙarin kusanci zuwa gare ka. Ya Allah, muna roƙonka, kar ka sanya waɗannan kwanaki su ne ƙarshen haɗuwarmu da waɗannan kwanaki masu daraja. Allah, ka nuna mana gomomi masu daraja masu yawa na watan Zulhijja, shekaru masu yawa har ƙarshen rayuwarmu mu koma gare ka cikin aminci. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا من يرى مكاننا ويسمع كلامنا، نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. يا من لا تخفى عليه خافية من أمرنا، ها نحن قد رفعنا أكف الضراعة إليك. اللهم فحقق أمنياتنا وبلغنا غاياتنا يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وأنت على كل شيء قدير. أنت الفرد لا شريك لك، وأنت الأحد لا ند لك. أنت إلهنا وغياثنا ومولانا. اللهم فوفقنا إلى كل خير. اللهم وفقنا إلى كل خير. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah sa gama lafiya.